Sai ta aihu. Walhamdu ɗaukan cikin nan fa, wata surin da kuma suranta cikin nan, wai wulada da kuma aihuwanta ɗin nan, fi sa'atin wahida, cikin awa ɗaya ne tak. Da ta aihu, kana sai ta ce ya laita, ta ce kai tona mitu qabla hadha, ina ma na mutu tun gabanin wannan abin bai same ni ba. Yanzu gashi an sani ni kamar miya ce mai addini, ga wannan abu ya same ni, duk abin da na ga mutane ba za su yarda ba. Ina ma na mutu, ina ma na mutu tun gabanin wannan abin bai same ni ba. Wa kuntu nisyan mansiya, sai in zan abin da aka manta shi aka bar shi, ba a ma tuna shi bale an bashe shi. To da ta aihu a nan sai Allah ya raya wannan kututturen dabino. Albarkan aihuwanta an ce ya shekara 70 ya lalace, ba ganye a jiki. Wannan kututturen dabino sai Allah ya raya shi saboda albarkan aihuwan nan nata. Sai ya yi rayu, sai ganye ya fure ya'ya a lokacin, sai ya'yan suka nuna. Me kuma ya faru?
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Fanada hannun tatiya, sai wanda ke ƙarƙashin ta shi, wato wanda aka haifa din, shi jaririn da aka haifa, sai ya kira ta. Da ita damuwanta yayi yawa, damuwar uwarta yayi yawa, sai ya kira ta. Kullum ɗa nagari in ya ga iyayensa cikin wahala, ƙoƙari yake ya bi hanyoyi da ya kamata ya bi don ya ga wato ya kawo da wannan damuwa tare da su. Saboda haka shi fanada hamin tatiya, sai wato na ƙarƙashin nan nata, wato jaririn ta haifa ɗin nan, sai ya kira ta. Sai ya ce mata Allah ta hazumi, kada ki yi bakin ciki ya ke jatu mata, kar da Allah rabbuki ta take sariya, ga ubangijinki ya sanya miki ruwa mai gudana ƙarƙashin ki. A sai a wajen kuma da ta aihu sai Allah ya bugar da ruwa, ga ruwa na gudu a wajen. In an ce fanada ha min tati ha kenan, wato shi jaririn sai ya kira ta yi magana da ita. Min tati wato ta ƙarƙashin ta. Idan an ce fanada ha man tata ha, wato wanda ke samanta, wato Allah ya aiko mala'ika Jibril sai ya zo samanta, ta sama da ita haka, sai ya kira ta, sai ya ce kada ki bakin ciki, ga ruwa Allah ya bugar domin ki, kar ki bakin ciki saboda aikon wannan da. Me kuma ya faru?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Sai ya ce wa khudhi ilayki bi jiz'in nakhla, ki kama wannan kututturen dabino ki girgiza shi, idan ki girgiza shi tasaqat alayki rutaban janiya, ya'yan ita ya'yan dabinon waɗanda suka nuna masu daɗin ci za su faɗo, sai ki ɗauka ki ci. Kun ga akwai wani abu a nan, Allah yana da ikon ya sa idan abin nan su yi ta zubowa gurin ko, sai shi amma ki girgiza domin ta yi wani aiki ita ba. Saboda haka sai ta kama ta girgiza, da ta girgiza sai suka zubo, da suka zubo sai ta ɗauka ta ci.
فكلي واشربي وقري عينا.
Sai Allah ya ce to in suka zubo fa kuli, ki ɗauka ki ci, washrabi kuma ki sha, ga ruwa nan, wa qari aina, ki yi farin ciki, hankalin ki kwanta saboda aikon wannan yaro. Ki ɗauki ki ci, ki sha, ki yi wanka, ki wanke yaron ki, ki yi kuma farin ciki saboda wannan aihuwan, saboda aihuwan wannan yaro kenan. Na'am.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Yanzu kuma za ta koma daga nan, abin da ya kamata kuma ta koma, tunda abin da ake tsoro ya zo kuma ina amfanin ta ko? Shi ne wai wani abin nan, wani malami ne ya hau kan keke ɗinki, ina ɗinki, ina ɗinki da riga a jikinsa ba. Ba an ce ina sa talauci ina sa tsiya ba ko? Wato abin nan, wani jahili ne bai yi karatu ba, to ya hau kan keken ɗinki yana ɗinka rigansa, ga riga a jikinsa bai cire ba, wato ina ɗinkawa haka nan, babban riga ne. Sai wani malami ce ba ka da labari Alhaji? Sai ce me ya faru? Ai ɗinki irin wannan ina sa tsiya. Ce kai Allah gafarta ma da Allah, abin da bai zo ba ne kuke gudu, ake gudun shi. Ce abin da ya riga zo ba ji tsoron shi ba. To saboda haka abin da take tsoro ya riga ya same ta. Me ya kamata ta yi? Ta koma wajen mutanen ta kawai. Saboda haka sai ta koma kuma yanzu ta kama hanya ta koma wajen, tana tafiya wajen mutanen ta. Sai Allah ya ce masa fa in ma tarayyana min al-bashar ahadin, idan kika ga wani mutum ɗaya wato ya tambaye ki ina kika samu wannan da, kowa ya fara miki magana cewa ina kika samu wannan da, kar ki masa magana, kar ki ce masa komai. In ma za ki masa magana, shi kawai za ki masa magana, kuma abin da za ki ce masa gashi, fa quli, ki ce inni nazartu lirrahmani sawma, ni na yi bakance cewa zan kame baki tsakanina da Allah, yau ba zan yi magana ba da kowa. Falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana ba da kowa. Wato na yi alkawari tsakanina da Allah cewa yau ba zan yi magana ba da kowa. In ke gaya masa haka shikenan, kar ki ƙara magana da wani kuma. Ko da wani ya sake tambayan ki irin wannan magana ma da ki faɗa wannan mutumin, kar ki sake gaya masa. Abin da zaki kurun da an tambaye ki cewa nake samu wannan ɗa, sai ki nuna ɗan kurun da hannu, domin duk abin da ke gaya mutane ba za su yarda ba. Sai kuma mene?
فأتت به قومها تحمله.
To shi kenan yanzu ga ta ɗauki ɗan ko yadda uwa ke ɗaukan jariri kuma ainihin sabon aihuwa wanda aka haife shi yau, ta riƙo shi kuma tana zuwa da shi a cikin me zanin goyo, tana zuwa da shi. Fa ta bihi qaumaha, sai ta zakke wa mutanen ta da shi, ta hamilku tana ɗauke da shi kamar a ganta ko. Na'am.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
A'a, sai suna leƙawa da ganin mata tana zuwa ga ta nan, wace ce wannan? Kamar Maryam, a ita ce mai a hannunta jariri. La ilaha illallah, Maryam ita ana leƙawa, ana leƙawa, kan ka ce kawai an kewaye ta, an yi tashirindo, an kewaye ta kawai ana ta mamaki, sai ana tambayanta. Kalu sai suka ce ya Maryam anna laki haza, ina kika samo wannan?
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Kun gani sai suka yanke hukunci, mutane haka suke dama, da ganin abu ba sa tunani, ba sa bincike akai, sai kawai kowa ya zaɓi son ka. Kalu sai suka ce ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, haƙiƙa kin zo da abin kunya, za mu gaya miki gaskiya kin zo da abin kunya.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء
Sai suka ce Sai suka ce yake yar uwan Haruna, huwa rajulun salih, wani mutum ne na ƙwarai mai addini mai ibada, wanda yake saboda tsananin ibadarsa a wannan zamanin ba a haɗa shi da kowa sai Maryam. Ana ce ibada irin na Maryam sai Haruna, ibada irin na Haruna da kame kai sai Maryam. Sai suka ce yake yar uwan Haruna cikin ibada, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki a nan garin ba mazinaci ba ne, ba mu san shi da zina ba, ballantana a ce kin gadon babanki.
وما كانت أمك بغيا.
Kuma suka ce jatu maki mahaifiyanki uwarki ba mazinaciya bace, ina kika samu wannan da? Na'am.
فأشارت إليه.
Shikenan sai ta nuni da dan bai an kallamu da tace ku yi magana da shi, amma da ishara sai ta da mata wannan magana ga dan hannunta sai ta yi haka ta nuna dan da hannu, wato tace ku yi mata magana kenan. Idan suka yi magana suka yi magana sai ta musu haka, wato su yi magana da dan. Shikenan me suka ce?
قالوا كيف نكلم من كان في المهد
Sabiya. Kalu sai suka ce kai nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaya za mu yi magana da yaro da ke cikin zanin goyo, sabiya yoyo aka haife shi ƙaramin yaro jariri irin wannan, a ce mu yi magana da shi, ba ki da gaskiya ke ma. Jariri na magana, miki magana ina kika samu ɗaki ce mu yi magana da shi? Kin taɓa ganin inda jariri ya magana? Na'am.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Allahu akbar. Ci gaba, ci gaba.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ga jariri na magana.
وأوصاني بالصلاة والزكاة وأوصاني بالصلاة والزكاة وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ci gaba.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Na'am. Ci gaba.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Duk magana jaririn ne, shi yake ta magana kuma yanzu. Na'am. Allahu akbar. Shikenan suna cikin wannan gaddama da suka masa wannan magana ta nuna jaririn cewa su yi magana da shi, suka ce ya za mu yi magana da yaro jariri wanda ke cikin zanin goyo, yau yau aka haife shi, kin taba ganin jariri ya yi magana? Kawai daga can sai da jariri kawai sai ya bama sai ya kama magana. Ga abin da yake cewa, kala sai ya ce inni Abdullah, ya ce ni fa bawan Allah ne. Ya ce ni me? Bawan.
آتاني الكتاب.
Ya ce ni bawan Allah ne, bai ce ni dan Allah ba, bai ce ni Allah ba, sai ya ce me? Sai ya ce inni Abdullah, ni bawan Allah. Ataniyar kitaba, Ubangiji kuma ya bani littafi, wato zai bani littafi nan gaba, shine Linjila. Na'am.
وجعلني نبيا.
Kuma Ubangiji ya sanya ni ɗin da kuke gani annabi ne. Eh, na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Sai ya ce ni ɗin nan kuma Allah ya sanya ni ɗin nan wato ɗa ne mai yawan albarka, aina ma kuntu, duk inda nake ina tare da albarkan Allah.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Rahmatullah. Kuma Ubangiji na ya mini wasiya bi salati cewa in na zo duniya in kula da sallah, wa zakati in ba da zakka, amara ni bihi ma ya umarce ni da su, ma don tu hayya mudin ina raye, Allah ya ce mini in ta waɗannan ayyuka.
وبرا بوالدتي.
Kuma sai ya ce Ubangiji ya mani wasiya tun kan in zo duniya cewa in na zo duniya in kyautata wa mahaifiyata gata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Sai ta ce Ubangiji na bai sanya ni jabbaran, wato ni mai girman kai ba ne, mai kiwa iyayensu biyayya ba a bisa hanyar Allah, shaqiya mai sabo ga Ubangiji, ni ba haka nake ba, in ji.
والسلام علي
Sai ya ce musu amincin Allah ya tabbata gare ni Sauran da aka haife na zo duniya ne cikin amincin Allah.
يوم ولدت ويوم أموت.
Haka nan ranar mutuwa ta in zan mutu cikin amincin Allah, ba mai iya kashe ni.
ويوم أبعث حيا.
Haka nan idan Allah zai tada bayansa a filin alkiyama, zan tashi a gaban Allah cikin amincin Allah ne.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Shikenan da ya ƙara wannan magana, sanda yake magana na kun ku kalle su ku ga yadda suke. Kun ga abin da ban mamaki kuma da tsoro. Sanda yake magana abin ne kawai jariri yau yau ga irin maganganun da yake, maganganun masu kama hankali masu tasiri. Suka tsaya kawai suka zura masa ido, suna kallon ta suna kallon shi. Da ƙare wannan magana suka ce to wannan dan Allah ne. Dan Allah ne. Suka ce wannan dan Allah ne. Wasu kuma suka ce kai wannan ba dan Allah ne, Allah ne da kansa ya sauko daga sama ya zo ƙasa a sura in a form of human being, a surar dan adam, domin ya raya wanda yake so ya raya, ya kashe wanda yake so ya kashe, sai kuma ya koma sama ina Allah. To shine a nan suke cewa, shine a nan Allah yake cewa zalika Isa ibn Maryam. Me wannan magana ba wani ba ne, Isa dan Maryam ne. Qaulul haq, kuma magana da ya faɗi gaskiya ne inji Allah. Allazi fihi yamtarun, wanda suke ta gaddama ciki suke ta jayayya, wasu ce ai shi dan Allah ne, wasu ce a'a shi Allah ne, wasu ce ai jatumarsa ma Allah ce. Na'am, ci gaba.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Ci gaba.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Allah ya ce ma kana lillahi, baya yiwa ga Allah an yattaki da min waladin, a ce Allah ya riki da, a ce Allah yana da da. Subhana tanzihan lahu an zalik, Allah ya tsarkaka, Allah baya da da. Na'am.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Na'am. Idan qada amra, idan Allah ya hukunta wani al'amari yana nufin wani abu ya faru, fa inna ma yaqulu lahu, abin da yake faɗi ga wannan abin kawai, kun, sai Allah ce kasance abu kaza, fa yakunu, sai abin ya ta kasancewa kamar yadda Allah ke so. Na'am.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Sai ya ce wa anna Allah rabbi, kuma haƙiƙa Allah shine Ubangiji na, wa rabbukum, kuma shine ubangijin ku, fa abuduhu, ku bauta masa shi kadai kawai.
هذا صراط مستقيم.
Sai ya ce wannan shine hanya mai kakkiya shararriya fital wacce in mutum ya kama ta za ta kashi har cikin gidan aljanna har zuwa gaban Allah. Sai ya ce hadha Siratul Mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Na'am.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
To daga nan sai waɗansu ƙungiyoyi kuma suka saba wa juna tsakaninsu, wasu suka ce ai shi Allah ne, wasu kuma suka ce dan Allah ne, wasu suka ce a'a shi kansa Allah ne, jatumarsa Allah, ga kuma Allah Trinity kenan. Na'am.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Allah ya ce fa wailun, kalmar azaba ta tabbata lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, min mashhad yawmin azim, daga halattan yini mai girma shine alkiyama.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا.
Asmibihim, sauraro gare su, wato sauraro irin na ban mamaki, wa basir, kuma kai dubi gare su dubi na ban mamaki. Wannan siga ce ta ban mamaki.
يوم يأتوننا.
Ranar za su zo gaban mu a filin alkiyama in ji Allah.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Ba makawa azzalimai a wannan ranar suna cikin bata, batan kuma bayyananniya in ji Allah.
وأنذرهم يوم الحسرة.
Allah ce ka gargadar da mutane, kai musu gargaɗi akwai ranar bakin huwa yawmul qiyama ya ta'assaru fihi al-musii ala tarki al-ihsani fid dunya, wato ranar ainihin wato bakin ciki, ranar asara. Ainihin mutumin da ya ƙi bin Allah a wannan ranar zai yi bakin ciki, zai yi hasara, zai ga shin me yasa ban bi Allah ba tun a rayuwata ta duniya. Na'am.
إذ قضي الأمر.
Lokacin da Allah ya hukuntar da al'amari,
وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
alhali suna cikin shagala su ba su yi imani ba a rayuwarsu ta duniya.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Sai Allah ya ce inna mu ne na inna nahnu narisul arda, mu ne masu gadon ƙasa inji Allah, wa man alaiha, da duk wanda ke bayan ƙasa mu za mu gaje shi. Saboda aka kar ka yi tinkaho ka ce ai ƙasan ubana ne, na gaji kakana, na gaji ubana, na gaji kakana. To in ƙasan ku ne, ƙasan babanka ne, ƙasan kakanka ne, ina kakan? In ƙasan sa ne ya zauna mana. Saboda aka ƙasa ba na kowa ba, ƙasa na Allah ne. In kana ganin kaman ka gaji wani, to kai ma akwai mai gadon ka, har Allah zai gaji ƙasa gaba ɗaya, ya gaji duk wanda ke bayan ƙasa gaba ɗaya. Shine Allah ke cewa mu ne masu gadon ƙasa da duk wanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya. Na'am.
وإلينا يرجعون.
Kuma gare mu za su dawo a filin alkiyama su same mu inji Allah da kafansu. Na'am.
وذكر في الكتاب إبراهيم.
To ayin birki da kisan Maryam a nan, sai kuma aka kawo wani babban darasi na wani bawan Allah na ƙwarai wanda ya bauta wa ubangijinsa da gaskiya. Allah ya ɗaukaka shi, ya sanya masa yabo mai kyau a bayan bayan shi. Allah ya ba shi kyakkyawan yabo cewa rayuwarsa shi kadai kamar al'umma ce guda. Wane ne wannan? Shine Annabi Ibrahim, wanda aka fara koransa daga gida, baban shi ya kore shi saboda addini. Na'am.
Allah ya ce wa zakurka ambata wa al'ummanka ya Muhammad fil kitabi a cikin littafin Alqur'ani, ambata musu labarin Annabi Ibrahim. Na'am.
إنه كان صديقا نبيا.
Shi Annabi Ibrahim kana siddiqan, mai tsananin gaskiya ne cikin imaninsa, nabiya kuma annabi ne.
إذ قال لأبيه يا أبت.
Lokacin abin asha min al'umri, ya rayu a duniya 175 sana, ya rayu shekara ɗari wato da hamsin da bakwai, 175 sana, shekara 175 rayuwarsa a duniya. Wato shine Allah ke cewa innahu kana siddiqan, mai tsananin gaskiya ne wato cikin imaninsa, nabiya kuma annabi ne. Idh qala li abihi, lokacin da ya faɗa babansa, ga wa al'umma lokacin da ya faɗa babansa, sunan uban Azara, me ya ce masa?
يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya ce masa ya abace, ce ya baba, liman me yasa kake bauta ma la yasma'u, abin da baya ji, wala yabsiru kuma baya gani, wala yughni anka shay'an kuma baya wadata ma, ba zai iya tunkuɗe ma wani sharri ba, bai iya jawo ma wani alkhairi, bai motsi sai ka taba shi, gunki ke baba. Dan me yasa kake bauta gunki? Kamar yanzu ka samu wani baban ka wanda ke ɗariƙan Tijjaniya mai shimfiɗa farin kyalle, ka zo ka ce baba, wannan ɗariƙa na Shehu Ahmad Tijjani, kun ce wai kyallen nan Shehu Tijjani na zai sauka kai, kun taɓa ganin shi baba? Sanda ake wazifan nan ka kama kyallen nan ka ja, ka ji alaman mutum na kai. Shi ne ka gani ba wani ɗan wazifa da ya taɓa ganin Shehu Tijjani akan farin kyalle ba akwai babu, amma an yi imanin cewa ina zuwa sauka akai, sai a Shehu da kuma wani zai sauka akai. Kuma idan ana yi ka ja kyallen ka ji ko za ka ji nauyin wani a kai, babu. Ka gani abin bata ce kawai. Allah ya shirye mu. To shi Annabi Ibrahim ke gaya baba, sai ya ce baba, don me kike bauta abin da baya ji, baya gani, baya wani amfana ma komai, kuma ne gunki? Na'am.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abace ce ya baba, kun ga wa'azi ita zuwa ta sama, wani lokaci kuma ya zo ta ƙasa. Inda ba yake zuwa ta sama sai ka ga bana wa ɗansa wa'azi, kada ka yi kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Inda yake zuwa ta ƙasa sai ka ga sai wato ɗa ne kuma ke yi wa babansa wa'azi. A sai ma ka samu ɗa me yasa ka akan hanyar Allah, wato kai kayi babban arziki. Har ka samu ɗa ya ce baba kar ka yi kaza, ka yi kaza, wato kayi babban arziki, ka samu babban rama. In ka ce kai faɗa da wannan ɗan, kayi asara. Mutumin da ke zuga ka ka kori ɗanka a gidanka saboda addini, ya mai da kai dabba ya kai mahaukaci. Saboda me? Saboda in ka kori ɗanka a jikinka, babu shakka sai ka aje ɗan wani a gidanka. Ba kai wahala da ɗanka ba, ka yi wahala da ɗan wani. Duk wanda ka aje a gidanka kuma wannan tunda ka kori ɗanka, ka aje makiyinka ne. Saboda haka wauta ce babba da kuma rashin sanin addini da rashin hankali mutum ya kori ɗansa saboda ɗan nan ya ce zai bi addinin Allah. Ka kore shi. To in abin da yake ba daidai ba ne, kira shi ka gwada masa. Tunda ba da ƙarfi aka sa shi ya fahimci wannan abin ba, da ilimi ne da hankali, kira shi da hankali ka gwada masa abin ba daidai ba ne. In ba daidai ba ne sai ya dawo ya bi ka. Amma wato kuskure ne babba da kuma rashin fahimtar addini, uba ya kori ɗansa a jikinsa saboda me? Saboda ya riƙe addinin Allah. Amma kuma waɗancan da suke zuga kan cewa ka kori ɗanka, ga ƴaƴansu nan tare da su, kuma suna nan suna abin da ɗanka nan yake yi shi suke yi, ba su kori ɗan ba, amma kai da yake sun mai da kai dabba sun zuga ka, ka kori ɗanka. Ya gudu ya barka, su kuma ke zagin ka wataran. Saboda haka ya kamata mutane su gudu. To a nan sai yana cewa ya ba inni qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa ne wani ilimi ya zo mani wato na tauhidi, Allah ya sanar da ni wani abin da bai sanar da kai na tauhidi ba. Fattabi ne, saboda haka baba ka bi ni, a hadika sirata sawiya, zan shirye da kai hanya madaidaiciya baba. Na'am.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Sai ya ce ya abati, ya ce ya babana, la ta'budu shaytan, kada ka bauta wa shaytan baba. Na'am.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Sai ya ce inna shaytana, haƙiƙa shi shaytan, kana lirrahmani asiya, mai tsananin sako ne ga Allah mai rahama. Ku dubi afa ar-rahman allama al-qur'an khalaqal insana allamahu al-bayan. Duk da haka shaytan sai ya saba masa. Tunda shaytan ya saba ar-rahman, in ka zo ka bi shi baba za ku shiga jahannama tare da shi. Na'am.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Sai ya ce ya abati, ya baba, inni akhafu, ni ina tsoro baba, an yama saka azabun min ar-rahman, kar azaba ta shafe ka daga Allah mai rahama, mai tausayi ne. Amma har wato mutum in mai tausayi ne, misali kamar a ce mai haƙuri kuma mai tausayi, a yi masa abu ya yi haƙuri yana tausayawa, ran da kaga ya tashi ina faɗa, ya kamata a bar shi, an matsa shi ne ko? Har Allah da rahama da komai kaga ya kama bawansa yana masa azaba, to abin ya ci tura ne. Saboda haka Allah mai ar-rahman ne baba.
Saboda haka kada ka saba masa, mai tausayi ne, mai tausayi ne shi Allah. Saboda haka ina tsoro kada azaba ta shafe ka daga ainihin wato Ar-Rahman, shine Allah kenan, in lam tatub, in baka tuba ba, har in Allah ya kama ka da azaba, fatakuna li shaytani waliya, sai ka zama abokin shaytan, abokin zaman shaytan cikin jahannama baba. Na'am.
قال أراغب أنت عن آلهتي.
To shikenan sai baban ya tashi yana masa magana, magana irin na wato ainihin mahaifi da ɗansa, nuna cewa wato ɗan ba kowa ba ne. Kada sai ya ce masa aragibun anta an alihati, yanzu kai gudun ainihin waɗannan gumaka namu ne kenan.
يا إبراهيم.
Ya kai Ibrahim, kenan ka nuna kai ba za ka bauta wa waɗannan gumaka ba da muka tashi muka samu iyaye da kakanni suke bauta mata, kai ba za ka bauta wa waɗannan gumaka ba ya Ibrahim. Na'am.
لئن لم تنته لأرجمنك.
Sai ya ce masa la in lam tantahi wallahi, sai ya ce hakika in baka hannu ka daina zargin gumakanmu, kana cewa ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfani, ba sa kaza ba, in baka daina waɗannan maganganu ba, la arjumannak, sai na jefe ka bil hijarati da duwatsu, aw bil kalami nabihi, ko kuma maka mummunan magana, ko in tsine maka ka lalace a duniya.
وهاجرني مليا.
Sai ya ce kai wa hajurni maliya, ka tashi ka kaurace min, ka tashi kusa da ni, ban son ganin ka cikin gidana, ban son ganin ka ma ban so gaba ɗaya. Wa hajurni maliya, ka kaurace mani zamani mai tsawo, ban son ganin ka tare da ni. Kaga ya kore shi daga gidansa, ya hana shi zama a garin, ya kore shi gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ya ce ya riƙe addinin Allah. Na'am.
قال سلام عليك.
To shi kenan dan bai bata rai ba, sai ya ce su samu alaika, aminci tabbata gare ka ya baba. Ba zai yi a ce ma wata magana za ta bata ma rai ba, waɗannan maganganu ba magana bata rai a ciki ba. Salamun alaika, wato aminci tabbata gare ka, kai haƙuri.
سأستغفر لك ربي.
Zan tafi da sanin zan roƙa ma gafaran Ubangiji, zan roƙi Allah ya gafarta ma ya dawo da kai kan hanya ba.
إنه كان بي حفيا.
Sai ya ce innahu kana biha, Ubangiji yana amsa addu'a ta baba. Kaga da ina tausayin uban ko ku duba maganganun da ya masa, amma kalli amsa da yake bashi. Yace sa astaghfiru laka rabbi, zan tafi roƙa ma gafaran da sanan roƙa ma gafaran Ubangiji na baba. Innahu kana biha fiya, Ubangiji ina amsa addu'a ta in na roƙe shi, na san abin nan bata ce, zan roƙi Allah ya gafarta ma. Na'am.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله.
Sai ce zan nisance ku wa mata da una, wato zan tafi in bar ku, wa mata da una da abin da kuke bauta masa min dunillahi wa ba Allah ba, zan kaurace muku din.
وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Sai ya ce wa ad'u rabbi, zan tafi in bauta wa Ubangiji na shi kadai tak. Asa kuma ina fatar Allah akuna bi du'a rabbi shaqiya, ba zan zanta babbe marashin arziki ba wajen bautar Ubangiji na, kamar yadda kuka tabe kuka tsaya ce wajen bautar wani Allah wato gumaka.
فلما اعتزلهم
Lokacin da nisance su ya tashi tafi ya bar su.
وما يعبدون من دون الله.
Ya bar su, ya bar abin da suke bauta wanda ba Allah ba ɗin nan.
وهبنا له إسحاق ويعقوب.
Shi kenan sai muka masa baiwa, sai muka ba sa an ɗa sunansa Ishaqa, wa Yaqub kuma muka ba shi ainihin wato Yaqub.
وكلا جعلنا نبيا.
Kowanne daga cikin su Ishaqa da Yaqub sai muka sanya shi sai ya zama annabi. Na'am.
ووهبنا لهم من رحمتنا.
Allah ya ce wa habna mun yi baiwa lahum gare su su ukun nan, da Ibrahim da Ishaqa da Yaqub. Allah ya ce mun yi baiwa gare su min rahmatina, daga cikin rahamar mu, almal mun ba dukiya, wal waladin da yaya. Na'am.
وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Sai ya ce waje alna mun sanya lahum gare su lisana sirkin, harshe na gaskiya, aliya madaukakiya, har bayan bayan su duk da aka ambace su sai a ce wato sai a ambace su da alkhairi. Na'am.
واذكر في الكتاب موسى.
To bayan wannan kuma sai Allah ya kawo kisan Annabi Musa, aka yi birki da kisan Annabi Ibrahim, sai aka shigo da kisan Annabi Musa kuma. Sai Allah ya ce wa zakur, ka ambata wa al'ummarka ya Muhammad, fil kitabi, a cikin littafin Alqur'ani, Musa ya ka ambaci labarin Annabi Musa ga al'ummarka cikin littafin Alqur'ani. Ya yake?
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Shi Annabi Musa innahu kana mukhlisan, mai tsarkake addinin sa ne, mai yin addini don Allah, ba don riya yake yi ba, don Allah yake yi.
وناديناه من جانب الطور الأيمن.
Wa kana rasulan, kuma manzon Allah ne, nabiya kuma annabi ne. Wa daina sai muka kiraye shi, inji Allah, lokacin da ya baro Madina yana son ya zo Masar, sai muka kiraye shi min
من جانب الطور الأيمن.
ta wato ta gefen dutse wanda yake dama da shi.
وقربناه نجيا.
Sai muka kusantar da shi, wato sai ya ji maganar mu, inji Allah.
ووهبنا له من رحمتنا
Allah ya ce mai masa baiwa min rahmatina, daga cikin rahamar mu,
أخاه هارون نبيا.
dan uwansa Haruna mun bashi annabta, inji Allah.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
To bayan an kisan Annabi Musa kuma sai kisan Annabi Ismail. Kun ga ana kawo kisan a taƙaice kuma a gurguje. Sai Allah ya ce wa zakurka, ambata wa al'ummanka ya Muhammad labarin Annabi Ismail cikin littafin Alqur'ani. Na'am.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Shi Annabi Isma'il innahu kana sadiq alwa'd, ya zama mai gaskiyan alƙawari ne, mai cika alƙawari ne, bai taɓa alƙawari zai yi wani abu ba illa wafa, sai ya cika. Wanta zara min wani ma wato ya sun yi alƙawari da wani cewa ya shaurare shi, yana zuwa sai ya zauna a wajen kwana 3 yana jira ya zo Annabi Isma'il. Wa kana rasulan, sannan manzon Allah ne, nabi kuma annabi ne. Na'am.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
To gashi ne wani babban aiki, wa kana ya'muru ahlahu, yana umartar jama'ansa wato bis salati da sallah, wa zakatin da kuma zakka. Shi Annabi Isma'il aikinsa kenan kullum, wato ina umurtan jama'ansa da sallah. Tilas ne mutum ya cewa matansa wato tana kulawa da addini. Na'am.
وكان عند ربه مرضيا.
Wa kana inda rabbihi maradiya, kuma yardajje ne wajen ubangijinsa. Na'am.
وذكر في الكتاب إدريس.
Ka ambaci labarin Annabi Idris cikin littafin Alqur'ani ya Muhammad.
إنه كان صديقا نبيا.
Innahu shi Annabi Idris kana siddiqan, mai tsananin gaskiya ne cikin imaninsa, nabiya kuma annabi ne.
ورفعناه مكانا عليا.
Allah ya ce wa rafa'nahu, mun daga darajar Annabi Isma'il makanan aliyya, mun kai shi bigire madaukakiya. Wato Annabi Idris, wato wannan Annabi Idris ɗin nan a zamanin sa an ce babu mai ibada irinsa. Shi Annabi Idris, ibadar Annabi Idris kawai, idan mala'iku suka ɗauki ibadar Annabi Idris suka tafi da shi, an aka auna ibadarsa da ibadar mutanen duniya, sai a ga shi kaɗai ibadarsa a fi duk mutanen duniya. Annabi Idris shi kaɗai a zamaninsa. To har mala'iku, wani mala'ika ana kiransa abin nan mala'ikan mutuwa Azra'ilu ko, sai ya ce Ubangiji kan izini mana in ziyarci wannan bawa naka. Sai ce to shi ka ziyarce shi amma a sauran mutum. Shikenan Annabi Idris yana zaune a cikin ibada kawai sai ga wannan bako ya zo. Da zuwa ya same shi kuma yana cikin ibada. Da ya gama ya yi sallama ya amsa masa. An ce sallah yake, da ya gama ya sallama ya amsa masa. Sai ce ni baƙonka ne, sai ce to alhamdulillah barka zuwa. Ya kawo masa ruwa bai sha ba, ya kawo masa abinci bai ci ba, mala'iku ba su ci ba su sha. Saboda haka kuma bai bacci ba, kuma ina zaune tare da shi bai motsa ba kwana 3. Shi kuma Annabi Idris kullun dare sallah yake yi, amma yakan yi kwanta ya bacci. Duk rana azumi yayi, yakan yi buɗe baki kuma. A wannan bako kwana 3 bai yi bacci ba, kwana 3 bai sha ruwa ba, kwana 3 bai ci tuwo ba. Sai ya tambaye shi ce kai bako ni ban da sake tuku.
Sosai.
Ya ce wai kai shin mutum kake ko? Sai ya ce a ni ba mutum ba ne. Ya ce yawwa, menene kake ce mala'ika? Mala'ikan me ya ce na mutuwa? A gidan har kwana 3. A gidan har kwana 3. Sai ya ce to me ya kawo ka mu tafi? Sai ya ce a'a, ibadar ka ce na gani na yi sha'awa, mutum mala'iku suna jin daɗi yadda kake bautawa Ubangiji. Shi yasa na nemi izini in zo in ziyarce ka amma a suran mu. Allah ya ce in zo amma a suran mutum. Shi yasa na zo. Ya ce to madalla. Sai ya ce yanzu zaman ka nan kwana 3 nan ka karɓi rai kuwa? Ya ce ayyuka kai na karɓi rayuka da yawa. Ya ce ai aiki ne da nake karɓar rayuka a wajena, kamar abinci ne haka nan a kawo a ajiye a gaba a cikin wani haka, kamar su alawa su biskit su gam su menene a gaban ka ne kawai sai ka ɗauki wanda kake so. Haka nake yi. Sanda nake aiki na kai ba za ka sani ba. Sai ce to akwai abin da nake so tunda Allah ya sa mun saba ka mun zama ƴan uwa, ina so in mutu yanzu yanzu a karɓi raina kuma ina so a raya ni. Sai ce Allah ya karɓi ranka ba za ce karɓi. Sai ya karɓi ransa, sai aka raya shi, Allah ya damar da ran. Sai shi Idris ya kaji zafin fitar, ya ce subhanallah, ai inda ka san a kama dabba da ranta a feɗe ta a raba ta da fatan jikinta haka ne shi. Kamar kuma aiwa mutum sara da takobi mai kaifi sau 70,000. Sai ya ce har da wannan sauƙi da na yi maka, ai ban taɓa sauƙi irin naka ba. Allah ka sa mu cikin da imani, Allah ka gafarta mana. Sai ce to yanzu Annabi Idris tunda yake Allah ya sa mun saba da sai ce yanzu mala'ikan mutuwa tunda Allah ya sa mun saba da kai kuma abin da ya faru tsakanin mu a kai ni jahannama wani kuma in je in gane don in zo in ƙara tsoron Allah kuma sosai. Ka san an kaga abu da idonka wato zaka fi. Sai ce eh haka ne, amma kuma Allah bai ce kai ka ba, Allah ya ce kai shi. Aka ɗauki Annabi Idris sai jahannama. Akwai mala'ika wanda ke tare da wanda mabuɗan jahannama ke hannunsa, ana kiransa Malik.
Mala'ikan mutuwa ya ce Allah ya ce a kawo wannan bawansa Idris a nuna masa jahannama. Aka buɗe jahannama, Idris da ya yi kamala faɗuwa ya yi suma a wajen. Tana cin kanta kawai, tana ƙugi. Ta ce kai Allah ya tanadi a nan, Allah ka tsare mu da wuta. Sai ce to mala'ikan mutuwa tunda an kai ni na ga jahannama kuma a kai ga aljanna mana, sai in ƙara bin Allah kuma sosai. Allah ya ce to ai mala'ika mutuwa ce Allah bai ce in kai ka ba, Allah ya ce shi. Aka ɗauke shi sai kofan aljanna. Akwai wani mala'ika wanda mabuɗan aljanna ne hannunsa, sunan sa Ridwan. Ba na unguwan ku ba. Yawa. Allah ne ce in kawo Idris a buɗe masa aljanna. Aka buɗe aljanna ya shiga. Yawo yawo yawo, mala'ika mutuwa na waje. Zai fito yau, zai fito gobe, zai fito bai fito ba. Mala'ika mutuwa ya ce Idris ka fito in koma da kai inda ka kawo. Ya ce ka kai ni ne. Ka koma da ni na. Sai mala'ikan mutuwa ya ce Ubangiji kana ganin halin da muke ciki da bawan Allah ya ce ina ruwana, in kana bukatan shari'a a kawo muku alƙalin mala'iku ya muku shari'a. Ai a ba mu, aka turo alƙalin mala'iku. Ya zo ƙofar aljanna, shi ma ba dama ya shiga. Idris da fito a yi shari'a, ya ce ku yi shari'a, ina daga ciki kuna daga waje.
Ƙwarai kuwa. Kwana nan. Kwana nan. Mu kwana nan sai
To mu kwana nan go. Ya kamata mu ji ƙarshe amma kuma lokaci ya yi. Sai gobe insha Allah. Akwai abin da nake so in karanta muku.
Karanta mana.
In karanta mana abin da nake so, akwai abin da nake so in karanta mana game da yadda ake roƙon ruwa. Kun gani Allah ya sa idan muka yi addu'a muka ce Allah ka kawo ruwa, Allah na taimako yana amsa addu'an mu. Ko? Wato Allah na kawo mana ruwa. Muna fata ruwan nan ya ci gaba, kada ya tsaya, kuma Allah ya sa albarka cikin ruwan nan da ke saukowa. Amma akwai hanya na roƙon ruwa. Ina so in karanta don ku ji, don in karanta mana ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka suna da buƙata, suna da matsuwa, suna son su sadu da ni, Allah ya ce faɗa musu cewa ina tare da su, kusa nake da su, ina amsa addu'ar mai addu'a sai da ya roƙe ni, saboda haka su amsa mani abin da nace su yi, su yi kawai, su yi imani da ni, la Allah wato sa shirye. Wato yadda ake ka'idoji na roƙon ruwa shine, sallar roƙon ruwa sallah ce wanda ake yi lokacin da aka shiga wani hali na rashin ruwan sama. Kuma wato ina karanta wannan saboda ko abin da ya zo nan gaba mutum ya san yadda ya kamata a yi ne ko? Sallar roƙon ruwa sallah ce wanda ake yi lokacin da aka shiga wani hali na rashin ruwan sama. Kuma hukuncin yin irin wannan sallah sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai dalilai da yawa masu sa a yi wannan sallah. Misali na ɗaya, don samun ruwan shuka ko ruwan sha, ko kuma in koguna sun kafe har yadda jirgi bai iya tafiya, ko kuma in dabbobi sun rasa na sha da sauransu, sai a tashi a yi roƙon ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallah kuwa? Zai wani tambaya ce shin Annabi ya yi wannan sallah sallallahu alaihi wasallam? To ƙwarai da gaske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallar a lokacin rayuwarsa. In ka duba cikin Bukhari za ka tarar da cewa akwai wani mutum wanda ya zo ya shaida wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fari ya dami jama'a har dabbobi na mutuwa, hanyoyin fatauci sun yanke, saboda raƙuma ba lafiya, ka roƙan mana Allah ya ba mu ruwa. Annabi sai ya umarci jama'a da yin sallah, kuma shine liman. Gama sallah ke da wuya sai ruwa ya dinga sauka kamar da bakin ƙwarya. Wannan ruwa bai ɗauke ba sai bayan kwana 7. Dalilin ɗaukewan wannan ruwa kuwa ya biyo bayan damuwar jama'a suka shiga ciki na rashin sukuni. Sai shi wannan mutumin da ya sake dawowa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya ce ya Rasulullah, ka roƙi Allah ruwan nan ya tsaya. Manzon Allah sai ya dako, sai addu'a, sai Allah ya kame ruwa. To wurin da ya dace a yi wannan sallah ina ne? A zahiri ita wannan sallar ana yin ta ne a wajen gari. Ga mazhabar Malikiya kuskure ne a yi wannan sallah a cikin gari. In za ka tashi sallan sa fita wajen gari. Kuskure ne kuma a yi wannan sallan a masallaci mai mimbari. Wasu na cewa ana iya roƙon ruwa a wajen gari ko a cikin masallaci mai mimbari, domin Annabi san da ya wannan addu'a a cikin masallaci ne. Kuma hadisai suna inda ake yin sallan wato fita bayan gari. Zai yi a yi addu'a cikin masallaci amma kuma a fita cikin bayan gari shi ya fi.
To saboda haka, aha, kuma aha. To kuma wannan sallah ana iya yi, aha, ana iya maimaita wannan sallah idan aka yi, ana iya maimaita ko? Na tsallake abin nan ne. Waɗanda suka dace da yinta, ita wannan sallan tana kan kowane musulmi baligi mai hankali ko da bawa ne shi. A wani ƙaulin an ce har da mata suna iya halartar wannan sallan, amma banda mata masu jini a jika, sai tsofaffi, don gudun fitina yasa aka ce banda su. Kafiran amana ma na iya fita don roƙon ruwa, amma ba za su haɗu da musulmi ba, kuma ba za su ware wata rana tasu ba. Idan aka tashi roƙon ruwan gaba ɗaya ake yi, musulmi su fita, kafirai su fita, yan bori su fita, wane ne su fita rana ɗaya, kowa ya tsaya wuri guda ana addu'a. Hikimar shine Allah in ya ga dama ba ruwansa, sai ku fita ku masu addini ya hana ku ruwa yau, washe gari arna suka fita da yan bori sai ya ba su ruwa, sai su ga yan borin nan da kafirci ne shine gaskiya, sai su tsaya a kai. Shi yasa in za a yi fita gaba ɗaya, tilas ne a fita da su rana ɗaya. Hikimar yin haka shine ya zama a ranar da musulmai suka fita ba a sami ruwa ba, amma ran da su arna suka fita a samu. Ta haka shaidan ya ribaci wasu musulmi, sai su kamar abin da arna suke yi gaskiya ne. To ƙa'idojin yin wannan sallah, na farko tuba daga yin zunubi. Kamin a fita wannan sallah za ce to kowa ya tuba, duk mutumin da ka san ka abin nan ka zalunce shi, ka je ka nemi ya yafe ma, kuma kowa ya istighfari ya yi tuba wa Allah. Sannan ai azumin kwana 3 a jere kafin a fita, sai an azumin kwana 3 a jere. Na uku sai an yin sadaka da duk abin da Allah ya hoke maka. Na huɗu zuwa inda za a yi sallar a ƙasa ba tare da an hau wani abu ba, sai inda lalura mai ƙarfi. Sannan in kana da mota ka ajiye, ka nuna kai yau talaka ne, domin in ba ruwa ba motar nan, ko kuwa shi ne ka tafi a ƙasa, sai in fa lalura ce mai tsananin in tafi a ƙasan kuma wani cuta zai same ka, to wajibi ne ka hau mota. Sannan kuma yawaita yin istighfari, ka yawaita yin istighfari. Akwai sayyidul istighfar, istighfari wanda yake shine shugaban sauran istighfari duka. Annabi na yin sa: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ko kuma astaghfirullah, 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 istighfari dai. Sannan kuma nuna kaskanci da a lokacin da ake gaban Ubangiji. Sannan in za a je wannan roƙon ruwan, a sanya tufar da ke nuna kai ba kowa ba ne, ba za ka ɗauko riganka wadda take mai tsada ado ka sa ba, za ka sanya rigan da take kasashiya ce cikin rigunanka. Yadda ake yin sallah, hakan yi ne lokacin da ya halatta a yi sallar nafila, wato da hantsi kenan kamar ƙarfe 8. Kuma raka'a biyu raka'a ake yi, za a bayyana karatunsu Fatiha da sura. Liman zai yi kutuba bayan yin sallah, bayan an gama sallah liman